Assalamu alaikum jama'a, barkanku da shan ruwa, da fatan kun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Dima na marubuciya Zahra A. Alƙali tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Ni duk doyan ya fi komai armashi a gurina. Mun isa Sokoto lafiya cikin ƙoshin lafiya, sai dai duk na fi su gajiya don ba ƙaramin zama muka sha ba, gashi ni yanzu bana son doguwar zama ko tafiya. Napep Kisma ta tare mana zuwa GRA, sai da muka isa gidan na tuna cewa akwai ƙanwar mahaifiyar Mama Ƙudi a garin. Aiki ya kai mijinta Sokoto don shi ma ɗan Legas ne Bayarabe, kuma Allah bai ba su haihuwa ba har zuwa yanzu. Inna Suwaiba dama bata damu ba, ita dai ba za ta iya bari mu tafi wata duniya ba mu biyu ba a matsayinmu na mata. A ganinta bai dace iyayenmu su yanke wannan irin hukuncin ba, shi ya sa ta biyo mu. Kuma tun da ta ga mun yi hanyar Sokoto ta gane inda muka nufa, ni ce dai na manta cewa muna da kaka a garin saboda tashin hankalin da ya riske ni. Bayan Kisma ta biya mai Napep ɗin suka ɗau kayanmu ita da Inna Suwaiba. Na so in ɗauka amma ta hana ni, wai jikina babu ƙwari. Ni dai kawai jin ta nake yi, ni mamaki ma abin yake bani. Wai mutum ke kwance a marata. Wannan wane irin sarƙaƙiya ce, na kasa auruwa amma gani da ciki, me yasa ƙaddara ta yi min haka? Gashi yanzu dalilin haka na bar cikin dangina, duk da cewa a cikin wasu dangin nawa zan zauna, amma da a ce a gaban mahaifiyata nake, da na fi samun natsuwa da sukuni, duk da cewa Mama Ƙudi ba ta taɓa nuna min soyayya ba, amma ban yi tunanin cewa za ta yi watsi da ni ba. Tabbas abin da ciwo, amma koran ba shi da amfani, domin ba ka san halin da yaro zai shiga ba. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya dawo da ni daga tunanin da na tafi. Wata mata ce kusan sa'ar babban yayanmu. Gaishe da Inna Suwaiba ta yi, Kisma ta gaishe ta, ni kuma na ce mata sannu. Da mamaki ta kalle ni, sai dai bata ce komai ba. Kisma ce ta yi mata bayani ko mu su waye, tana jin haka ta ba mu hanya muka shiga ciki. Falon muka zauna, ita kuma ta shiga kiran Alhaja Tahira. Ni kam barci ne ya fara kwasana, ba tare da jinkiri ba na gyara kwanciya da kyau, barci ya yi awon gaba da ni. Duk suna zaune, Alhaja Tahira ta fito wacce suke kusan sa'anni da Inna Suwaiba, domin idan har ɗaya ta girmi ɗaya to sai dai da watanni. Alhaja Tahira ita ce auta a gidan su kakarmu, kuma mijinta mai kuɗi ne sosai, kuma ɗan sarauta, sai dai Allah bai azurta su da samun haihuwa ba, sannan mijinta bai taɓa gwada ƙara aure ba har zuwa yanzu da suka tsufa. Tana saukowa daga matattakalan bene ta ƙwalla mai aikinta kira, ya zaki bar su baki ya zaki bar baƙi babu kayan motsa baki? Maza ki je ki kawo musu abin taɓawa kafin su yi wanka su huta su ci abinci. Ta faɗa tana zama a kusa da Inna Suwaiba, fuskarta da alamun murmushi da nuna jin daɗin ganinmu. Duk da cewa hankalinta ba a kwance yake ba da ganinmu mu uku kacal kuma tafiya ba sanarwa. Amma bata ce komai ba har suka gama gaisawa suka haura sama, inda ta nuna musu ɗakuna biyu, ɗaya Inna Suwaiba sai ɗaya ni da Kisma, ta ce su shiga su yi wanka su huta. Ni kam dama ba a tashe ni ba don Inna Suwaiba ta ce a bar ni kawai barcin gajiya ne. Sai da suka gama komai har suka yi sallah suka ci abinci sannan na tashi. Kisma na gani tana danna waya. Kin tashi? Ta tambaya, na bata amsa ta hanyar ɗaga mata kai. Bayan wasu mintuna ta ce in tashi mu je ciki. Wanka na fara yi sannan na yi sallah. Na ci abinci kaɗan don saboda yadda nake jin tashin zuciya.
Daga nan na sake kwanciya wani barci ya ɗauke ni. Ba ni na farka ba sai wajen isha'i. Ina tashi na sake wanka don jikina duk ciwo kamar an yi min duka. Bayan na fito na yi sallah sannan na sauka ƙasa don duba Alhaja Tahira. A zaune na same su a falo sun bararraje sai hira suke yi, dama yaya lafiyar kura balle ta yi hauka. Duk sammakal da Inna Suwaiba da Alhaja Tahira. Shegen surutu ne a cikinsu. Idan suka sami hira har sai kun gaji da sauraro, abin har da maimaici kamar TV. Zama ne a gefen Alhaji Tahira duk jikina a sanyaye saboda yadda ta tsira min ido tun farkon fitowata har na ƙaraso inda suke. Kwarjinin matar ya sa na gaishe ta ba shiri, amsa ta yi cike da kulawa. Ƙudurat ba ta kyauta mana ba. Ƙudurat ba ta kyauta mana ba, jikata, kuma sai sun yi nadama ba kaɗan ba. Wasu suna nema yara ba su samu ba, su sun samu amma sun kasa ɗaukan ƙaddararsu. Gaskiya ban ji daɗi ba sam-sam, raina ya ɓaci. Tabbas Suwaiba mutuniyar ƙwarai ce, kuma uwa ta gari wanda ba za mu taɓa mantawa da alkhairinta a gare mu ba. Domin uwa ta gari ce kawai za ta yi abin da ta yi muku. Allah kuma ya saka mata da alkhairi ya shirya mata zuri'a. Duk muka amsa da amin sosai. Girma da matsayin Inna Suwaiba ya ƙaru a zuciyata. Babu abin da nake yi face addu'ar Allah ya bata gidan aljanna akan wannan abin da ta yi mana. Zaman gidan Alhaji Tahira zama ne mai daɗi. Abinci sai wanda ka zaɓa, gashi sam ta hana mu aikin komai da sunan tana da mai aiki. Duk da cewa ba mu ji daɗin zama a hakan ba, amma ya muka iya tunda gidan hutu ne. Haka mijinta shi ma babu ruwan shi. Mutum ne mai barkwanci da son jama'a. Kusan duk sanda ya samu lokaci yakan fita da mu mu zaga gari. Komai kuma na ce ina so ko sha'awar ci zan samu cikin ƙanƙanin lokaci. A yanzu cikina yana da wata na 5, mu kuma watan mu 3 a gidan Alhaja Tahira. Sati guda da zuwan mu ta kai ni asibiti aka duba lafiyata da na abin da ke cikina. Sai dai ta ji cewa babu wani matsala sannan hankalinta ya kwanta. Kisima ma ta koma makaranta suna shirin rubuta SSCE. Cikin riga da zani na shirya zan tafi asibiti gurin awo. Kisima sai masifa take yi wai na ce ta jira ni amma na ƙi yin abu da jiki. Gashi yanzu za ta yi latti. Gashi yanzu za ta yi latti. Wash cikina! Wayyo zan mutu. Da sauri ta dakata daga masifan ta yi gurina cikin tashin hankali tana yi min sannu. A haka dai har na gama shiryawa ina gimtse dariyar da ke cina. Dama ni masifar nata ne bana so, yarinya sai zafin ran tsiya, abu kaɗan sai ta hau kamar farashi. Tun rasuwar Harun na fara fahimtar wannan sabon yanayin nata amma ban taɓa ce mata uffam ba. Sai dai zan mata magana duk randa ta sake domin ban ga amfanin yawan masifar ba. Idan har ya bi jikinta shi kenan ba za ta iya dainawa ba. Muna fita aka fara sauke ta a makaranta sannan muka wuce asibiti. Guri direban ya samu daga nesa ya yi zaman jira na, kamar dai yadda ya saba a duk sanda muka zo. Ni kuma na ƙarasa ciki, as usual na samu malamar asibitin tana tsaye yayin da matan suke zaune. Tana sake wayar musu da kai akan yadda za su kula da lafiyarsu da kuma na abin da ke cikinsu. Abubuwa dai masu mahimmanci wanda wasu matan suke ganin kawai zaman ɓata lokaci ne da surutan banza, sai dai a kullum akwai salon jan hankali da shawarwari masu amfani. Bayan na dawo na samu su Inna Suwaiba a falo suna cin yalo. Agwaluman da na gani a gefe shi ya fi jan hankalina. Babu ɓata lokaci na shiga kicin na wanko hannuna sannan na dawo. Na zauna na fara sha ina lumshe ido. Sai da na sha guda shida sannan na koma kan yalon da suka kwaɗa da ƙuli-ƙuli da tumatir da albasa. Haka su ma na ci sai da na ji na ƙoshi na haƙura. Alhaja Tahira ta ce, "Yanzu ga abinci amma sai da kika cika cikinki da kayan kwaɗayi. To idan kin huta kin fara jin yunwa ga can alalen gwangwani an yi miki, sai ki ci." Ni na ma manta da cewa na ce ina son alalen gwangwani.
Ai da tuni shi na fara ci, amma ba damuwa. A kula yake, ba zai yi sanyi ba. Tashi ne na shiga ɗaki na yi wanka, ina fitowa Kisma ta shigo. Sallah ne na ce mata barci zan yi, kar ta tashe ni. Har zan kwanta kuma ta ce min wane suna za a sa wa bebin idan mace ce? Ba tare da tunanin komai ba na ce Suwaiba, sai mu rinƙa kiranta da Ummita. Fuska ɗauke da murmushi ta ce abin da yake raina kenan, kuma abin da Alhaja ta ce take so ki yi kenan jiya bayan mun fita. A ɓangaren su Baba ke cike da tashin hankali 'yan uwana suka koma gidajensu. Ta wani gefen hankalinsu a ɗan kwance saboda Inna Suwaiba tana tare da mu, amma ta wani gefen suna cikin damuwa domin sam ba su ji daɗin hukuncin da Baba ke da Mama Ƙudi suka yanke ba. Tabbas irin haka ba daɗi. Su ma sun ji rashin daɗin faruwar al'amarin, amma kuma Kisma ta tunatar da su abubuwa da yawa wanda ya sanya gaɓoɓinsu suka yi sanyi, kuma suka ji duk haushinsa da suke ji ya tafi. Ya koma kan Baba Ke, domin da a ce bai kore ni ba, babu wanda ya isa ya hana ni zaman gidanmu, ko da kuwa Mama Ƙudi ce. Sosai 'yan uwana suka ɗauke ƙafa daga zuwa gidan, suka share iyayen namu domin suna ji cewa duk laifinsu ne da suka bari muka tafi, gashi ba su san ta inda za su fara neman mu ba. Kuma duk wayoyinmu a kashe yake, sun kasa samun ko na mutum ɗaya. Sosai matan suka yi kuka har suka gode wa Allah, suka koma addu'ar Allah ya kare mu kuma ya sa muna cikin kwanciyar hankali duk inda muke. Babban fatan su ma Allah ya raba ni lafiya da abin da ke cikina. Inna Gwaggo Fulera su ma sun ɗauki fushi da su Baba Ke, don sam yanzu ba sa kula su. Sun fita harkarsu domin ba su ji daɗin abin da suka aikata ba, ko ba komai ni ma 'yarsu ce tunda mun haɗa jini da yaransu. Kuma da ɗa dai na kowa ne, baka san wanda zai ji ƙanka ba, kuma su ma hakan bai fi ƙarfin faruwa a kan yaransu ba. Ƙaddara ne yana kan kowa, sai dai mutum ya yi fatan cin jarrabawa. Daɗinsu ɗaya Inna Suwaiba na tare da mu, sun san ba za mu tagayyara ba. Rayuwa yana tafiya a yanda Allah ya tsara shi, kuma kowane rana ba ko kuma kowane rana da irin nashi jarrabawar. Kowane bawa da yanda aka tsara mishi rayuwa. Wani rayuwar farin ciki, wani ya koma ga Allah bai san wani abu wai shi farin ciki ba. Haka wani har ya koma ga Allah ba zai taɓa fahimtar menene farin ciki ba. Wani kuma da baƙin ciki da farin cikin duk ya san su. Kuma duk waɗannan yanayin jarrabawa ne ga ɗan adam, sai dai shi mai hankali da ilimi shi ke gane hanyar tsira tare da rungumar komai yanda ya zo. Kwanaki sun wuce, satuttuka sun shige, haka ma watanni sun shuɗe. A yanzu cikina ya shiga watan haihuwarsa, wanda ake saka ran a koyaushe Ubangiji ya so ikonsa to komai zai tabbata. Babu tsimi babu dabara. Sosai Inna Suwaiba da Alhaja Tahira suke bani kulawa na musamman. Haka shi ma mai gidan ba a bar shi a baya ba. Koyaushe cikin kwantar min da hankali suke yi akan Allah zai kawo min sauƙi. Duk wani kayan buƙata sun siyo masu yawan gaske. Bayan kayan sakawa unisex suka jibgo mana, haka ni ma sun ɗinka min sababbin zannuwa masu tsada. Kowa a gidan tarairaya ta yake. Duk da cewa sun san ta hanyar da aka samu cikin, ni dai babu abin da zan iya saka musu da shi. Baki ɗayansu sai addu'a da neman dacewa duniya da lahira. Abu ɗaya ne yake tsaya min a rai kuma yake sanya min damuwa, wato rashin mahaifiyata, alhalin tana raye tana kuma da yanda za ta yi domin taimakona, amma ta watsar da lamarina, wacce ban taɓa ɗauka a uwar da za ta ji ƙaina ba, ta bani kulawa.
Ita ce take bani kulawa, take tare da ni a wannan yanayi. Ina kwance a gado kamar koyaushe ina cikin tunani. Wani irin ciwo ne ya taso min wanda ban taɓa jin irinsa ba. Kai ni ban taɓa ganin akwai irin wannan azabar duniyar ba. Kai ni ban taɓa sanin akwai irin wannan azabar a duniya ba. Salati na fara yi a raina ina tunanin ƙarshe na ya zo shi kenan. Ban nemi gafarar iyayena ba. Shigowar Kisma ne ya sa na yi wani irin ihu wanda ya janyo hankalin mutanen gidan. Cikin sauri suka taimaka min muka shirya zuwa asibiti. Ko da muka isa, cikin gaggawa aka karɓe mu don na riga da na fara lebo. Tashin hankali ba a sa masa rana. Ni dai ina duniyar ne kawai, sai dai na fi tunanin dama a ce lahiran na tafi. Kawai don sai wanda ya taɓa zai fahimci azabar da nake ciki. Kuka nake yi ina salati ina addu'o'in da duk ya zo bakina, musamman wanda Inna Suwaiba ta koyar da ni. Sosai na zubar da jini, wanda hakan ya sa sai da aka ƙara min da na Kisma. Cikin ikon Allah na haifi yarana guda uku maza. Cikin ikon Allah na haifi yarana guda uku, maza biyu na mace ɗaya. Ko kaɗan babu wanda ya tsammanin ganin yara uku har da ni kaina. Dan likitar da ke duba ni ba ta taɓa yi min wannan bayanin ba. Sosai ta yi mamaki ita da kanta da ta ga yaran, don har ga Allah ita ma ba ta taɓa ganin alamun hakan ba. Cikin mintuna kaɗan aka gyara yaran aka miƙa wa su Alhaja Tahira, wanda bakinsu ya ƙi rufuwa don murna. Ni kuma aka gyara ni kafin wani lokaci barcin wuya ya kwashe ni. A hankali nake buɗe idona, da sauri na buɗe gaba ɗaya tunowa da wai na haihu kuma wai yara har uku. Ni har yanzu a wai kawai nake ganin komai. Abu kamar almara, babu wanda ganin yaran har uku wanda ya shaida an yi aure, sai dai ganin yara har uku ba zan yi butulci ga Allah ba. Tabbas ya bani kyauta irin wanda ba kowa yake samu ba, ya bani kyautar da wasu suke nema da kuɗi. Ba ni da abin cewa sai godiya ta tabbata ga Allah mai ji, mai gani, mai kyauta, mai yafiya, mai azurtawa, mai jin ƙai. Allah ya yi daɗin tsira ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabin tsira da ahalinsa da sahabbansa da sauran mutane baki ɗaya. Allah kuma ya raya min su cikin imani da wadatar zuci. Kin tashi ashe Kisma, miƙo mata kunun da muka taho mata, ta samu ta ɗumama cikinta. Ɗauke kaina ne daga kallon yaran wanda aka sanya musu kaya aka rufe su da abin rufuwa mai kyau. Mazan nasu blue, macen kuma pink. Sai wutsul-wutsul suke yi gwanin ban sha'awa. Murmushi ne ina tunanin wai fa duk waɗannan kyawawan halittar yarana ne, duk da cewa ba wani kallon Safiyan na yi ba, amma tabbas da shi ɗin suke kama, irin fatansa da kyawun fuskarsa. Sufiyan, ina zan ganka? Na faɗa ƙasa-ƙasa. Ina ɗan share hawaye. Tabbas a yanayin da abubuwan suka kasance ba a hayyacinsa yake ba. Ni shaida ce ba a son ransa komai ya faru ba, sihiri ne a jikinsa. Na riga da na fahimci komai, shi yasa ban ƙullace shi ba. Fata na Allah ya yaye mishi matsalolin shi kuma ya bayyana shi ga 'ya'yansa. Kwanan mu 2 aka sallame mu daga asibiti, yaran kuma an yi musu huɗuba da Suhail, Sudais da Suwaiba. Muna kiransu da Abbati, Abi da Ummita. Sosai muke samun kula da soyayya daga ɓangarori daban-daban. Babu wani abu da za a yi wa yaran masu gata da ba a yi musu ba. Ranar suna kuwa taro aka yi na ban mamaki, tamkar ubansu yana tare da su. Sosai na yi kukan farin ciki har na rasa wani kalma zan yi amfani da shi gurin gode musu. Tabbas su ɗin sun cika mutane na ƙwarai masu alkhairai ga duk wanda ya raɓe su. Duka-duka a nan zan dasa aya. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Taku har kullum Fatima 'yar gata.